Masu bibiya wannan makaranta ta mai albarka ta Alfasaha Institute Online, barka mu da sake saduwa wani bidiyon mu na daban. Ni ne Ammar Abdulmumin Muhammad. A yau insha Allah yan wa za mu yi bayani akan azumin sittu Shawwal. Mana azumin da ake yin shi guda shidda bayan an kare ibadar azumin watan Ramadan. Dan wa, idan kana bibi mu a tashar mu ta YouTube, idan wannan shine farkon ziyartar ka tashar ta, ma'ana baka yi subscribe ba ko baka yi abone ba, to ka koma ƙasa salo ka zaga yadda aka rubuta subscribe ko abone, ka yi mana abone ta yadda bidiyon mu na gaba insha Allah da zarar mun ɗora zai same ka. A ƴan uwa, yau za mu bayani akan hukuncin azumin sitti Shawwal da ake ta magana akai. Ma'ana azumi guda shidda da aka sunnanta ko da yake mustahabi ga mutumin da ya azumci watan Ramadana ya biyo da shi. Za mu bayani kuma bisa dalili ingantacce a rubuce a karance. ‘Yan uwa, kamar yadda yake makarantar nan tamu ta Alfasaha makaranta ce, so muna so duk abin da za mu yi mutane bayani da shi, mu yi shi bisa dalili, mu yi shi bisa hujja, mu yi shi a karance, ma'ana a karatu. Kai zaman to kada azumin sittu Shawwal a tambaye ka menene dalilin azumin sittu Shawwal, ba ni aya ko hadisi da ya ce kai wannan azumin, kai shiru ka to shi kenan bari tambayi malam. A ba haka ne buƙatar mu na ɗalibin wannan makaranta ba. Ɗalibi na makarantar Alfasaha muna so duk abin da zai ga mu bidiyo a kan shi, to zamanto abu ne wanda ya san dalilin shi, da wani zai tare shi tambaye shi, kai wane, na kan azumin sittu Shawwal, a ba amma da faɗa Alfasaha ba, a ka dalili, ka san dalilin shi ne yasa yau insha Allah na kawo mana dalilin a rubuce a karance, mu karanta ka iya yadda idan kai azumin sittu Shawwal kana yin shi ne bisa haske, bisa dalili, bisa hujja. Allah sa mu gane. Yan uwa, hadisi ya tabbata ingantacce wanda shine azumin sittu Shawwal. Da farko mu yi bayani akan me azumin sittu Shawwal. Azumin sittu Shawwal, sitta din shidda ne, Shawwal din kuma wata ne. Watan Shawwal shine watan da ke biyowa bayan watan Ramadan. Shi kuma sittu din kuma mana yana nufin shidda, wahid, isnin, salasa, arba, khamsa, sitta. To sitta Shawwal shine shidda na Shawwal. To wannan azumin guda shidda na watan Shawwal ya samu isli, ya samu reference daga bakin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, daga kuma sahabi na Abi Ayyub al-Ansari. Abi Ayyub al-Ansari sahabi daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rawaito mana hadisi yana cewa lallai manzon Allah tsira da amincin Allah shi tabbata a gare shi na cewa man sama Ramadana, duk wanda ya azumci watan Ramadana, thumma sannan atba'ahu sittan min Shawwalin, sannan ya bibiyi azumin na watan Ramadana da azumuka guda shidda daga watan Shawwal, kana hakan zai samu ko hakan zai kasance kasiyami dahari, kamar ya shekara guda na azumi. Hadisi daga Abi Ayyub al-Ansari, shi kuma wannan sahabi ne na manzan Allah, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya azumci watan Ramadana, man sama Ramadana summa atba'ahu, sannan ya bibiye shi sittan min Shawwal, azumi guda shida daga cikin watan Shawwal, kana ka siyami dahar, hakan na iya badawa ne kamar ya shekara guda yana azumi. Rawahu Muslim. Muslim ne ya kawo wani hadisi a cikin littafinsa, hadisi mai lamba 1164. Ɗalibai ilimi a ji alaika Muslim hadisi na 1164, za ka samu wani hadisi wanda ya zo daga Sa'ad ne, isilin igiyar hadisi, saboda akwai salsala ta ruwat. Idan ka bi za ga hadisin ya zo daga Sa'ad ne zuwa kaza zuwa kaza har zuwa Ayyub al-Ansari. Allah samu gane. To wannan hadisi, bisa wannan dalili na cewa an samu hadisi daga bakin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cewa duk wanda ya azumci watan Ramadana kwana 30, sannan ya bibiye shi da kwana 6 daga cikin kwanan wata Shawwal ya yi azumin su, to kamar ya shekara guda ne yana azumi. Abin tambaya anan, ya ne ne zan yi azumin watan Ramadana guda 30 in biyo kuma da shidda na Shawwal kuma ya bada azumin shekara guda? Ya ne ne hakan ke nufi? Ka biyo mu a bidiyo na gaba insha Allah zan yi bayanin menene ake nufi da idan ka azumci watan Ramadana ka biyo guda shidda sai ba da shekara guda, ta yaya? Wannan shine tambaya. Dan wa ka bi mu a bidiyo na gaba insha Allah domin samun wannan amsa. Kada ka bar wannan bidiyo wajen kaɗai, ka yi ƙoƙarin yaɗa shi domin wasu amfana. Nagode, wassalamu alaikum.